Fa ziyaratu tashwiqin, sanya waɗannan sunaye yana ƙara ban sha'awa. Wa asalin zahir al-kalam an yuqala araita alladhi yukazzibu bid-dini fa yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'am al-miskin. Wannan shine ainihin maganar. Ai ainihin magana kawai ka ga mamakin wanda yake karyata ranar sakamako, ya bar yatim maraya, baya taimakawa, bai kuma ƙoƙarin a taimakawa maraya ko marashi mai ƙaramin ƙarfi. Wal isharatu ila alladhi yukazzibu bid-din bism al ishara li tamyizihi, dan rarrabe shi a gane shi wane ne ko su wane ne. Fa din da aka ce fa zalika alladhi, fa litafri', dan wato hada maganar baya da ta gaba, shine ma ce littafri, ko kuma dan rarraba ta a kasa wannan da waccan. Tusabbibu majmu'i sifataini fil hukm al maqsud min al kalam, wanda zai dalilin wato faɗin sifofi guda biyu, wanda zai rarrabe mana waɗannan sifofi guda biyu. Wa zalika shanuha fi ataf sifati, dama fa in an kawo ta a wajen hada sifofi haka take nunawa, kamar yadda Allah ce wasafati, sai ya ce mi fazzajirati, sai ka fa'un wasafati safa, da masu sahu sahu mala'iku, sai ce fazzajirati zajira, da masu tsawa da tsawa. Waɗancan masu sahu sahu mala'iku ne, masu tsawar fa mala'iku ne, amma da bambanci, ba irin su ɗaya ba, aikin su ɗaya ba. Fa'ul tafri'i, ina fata an gane ko. Wa hadha yufidu tashwiq inkar al-bathi bima yanshaw an inkarihi min al-madami wa min makhalafatin lil haqqi. Wannan zai kawo ban sha'awar wato mai sauraro yayi sauraron kuma ya ji mamakin musun waɗannan mutane da suke musun ranar tashin kiyama da zargin da za a musu, har yanzu ya ƙara faɗa a cikin zuciyarsa, ya kwanta ya gane cewa sun yi hasarar duniya da lahira. Shi yasa sai ya ce yukazzibu bid-dini yada'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'am miskin bi sigatil mudari. Wannan dan ya nuna maka har zuwa gobe an kawo shi wato a sifa mai ci gaba, continuous present, yawa present continuous, wato fi'ili mudari, wato mai ci gaba kenan, bi sigatil mudari li ifarati takarrur zalika minhu, saboda wannan yana ci gaba. Wa hadha izanan bi anna al iman bil ba'th wal jaza huwa al wazi' al haqq alladhi yaghrusu fi nafsi juzur al iqbal ala al a'mal as salihah. Wannan yake nuna kenan ashe dama wato imani da tashin kiyama da yadda da abin da Allah ya faɗa a cikin littafinsa shine abin da yake jawo mutum ya koma ya samu dasasshen imani a zuciyarsa don ya yi ayyuka na ƙwarai, ya zama ya koma ga Allah. Shi yasa amma lokacin da ake tambayar aka ce a ra'aita, wai ka gani da idanunka kirikiri, kamar masu wannan abin kana kallon su dan kana jin sifar su da aikin su da irin yanayin su, kai in ka suranta a ƙwaƙwalwa ka sai ga kamar kana kallon su. Warawal masriyuna a ra'aita, sai wato ka a kira ta Imam Warshi kenan, ara'aita alladhi. Kaga Imam Warshi a wannan gurin yana da bambanci da yana ce ara'aita alladhi, ana ra'aita alladhi, yana ce ara'aita alladhi, wato ai ibdalin sa. Ina fata an gane ko. Gashi na ya ce ara'aita fil istifham la aina raji'un wa an nafi'in sahil wa kam mubdulin jala. Wato ara'aita fil istifham la aina raji'un, wato la ain raji'un, malam Kisa'i shi ara'aita allazi kawai ke cewa araita allazi, ba ara'aita ba, wannan hamza ɗaya babu kuma babu madda a gurinsa. Wa an nafi'in sahil, a wajen Imamu Nafi sai kai sala ra'aita kai tasili wa kan mubdilin jala. Wato daga Imam Warshi kuma ita ce kirar mutanen Misra, so kuma ibda suke ara'aita allazi yukazzibu bidin. Ina fata an gane ko. Wato wa kan mubdilin jala. Malam ya ce wato wannan sifa da malaman Misra suka kawo da waccan da muke masu karanta da haƙiƙi da wanda suka cire madadin, dukkan su ma'anarsu guda ɗaya. Ban mamaki ake nufi da wannan kalma ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fa zalika alladhi yad'u al-yatim, ya ƙyale maraya ko ya ingije shi, wato ko ya ture shi, kamar yadda aka ce Abu Sufyan kafin ya musulunta yawa marayan da ya zo wajen sa yana nema, ko Abu Jahal yana yanka nama, ya yanka raƙumi, maraya ya zo a taimake, ture shi ya ko ya buge shi da sanda, kamar yadda ya zo a cikin wata ya ce yau mai da'una ila nari jahannama da'a, wato ya ingije shi ko ana ingiza su zuwa wutar jahannama, ingiza ko shi ma haka ya ingije wannan marayan. Wal haddu huwa al hath.
Alhaddu shine hatsu, kwadaitarwa. Wa huwa an tatlaba ghayraka fi'lan bi takid, shine ka nemi wani ya wani aiki da ƙarfi. Wal it'amu, ya ce wala huddu ala ta'amil miskin, sai ce ta'am, bai kwadaitarwa abincin maraya. Kaga a nan ma'anar abin wala yahuddu ala it'amil miskin, bai kwadaitarwa wajen ciyar da miskini ne. Kaga in ka ce ta'ima ya ci, ya ta'amu yana ci, it'am ka ci. In ka ce at'ama fa ya ciyar, yut'imu yana ciyar, at'im ka ciyar, to masdarinsa ba it'am. Wala yahuddu ala it'amil miskin ne. To amma da ke alqur'ani sai Allah ce wala yahuddu ala ta'amil miskin, ba sa kwadaitarwa wajen ciyar da miskini. Fal maradul masdar, masdarin ake nufi. Kamar yadda Allah ce fanzur ila ta'amika wa sharabika, wato ka dubi abincinka da abin shanka, ai ila mat'amika wa ila mashrabaka, ko ila mashrabika asif, wa ila mashrabika. Fatakunu idafatu ta'ami ila miskin, wato jingina abinci da aka yi zuwa miskin, aka ce wala huɗu wala ta'amul miskin, ma'anawiya ala ma'anar lam, ma'anawiya ce ma'anar lam take, ai ciyarwar lit'am. At-ta'am alladhi huwa haqquhu 'ala al-aghniya, abincin miskinin nan da yake wajibi ne akan mawadata su taimaka masa. Wa yakunu fi taqririn, wannan sura kamar tana karantar da mu abin da muka samu kanmu a cikin bana, muka kafa a garin nan, wanda muke ganin haskensa da alama da albarka na cibiyar nan ta taimakon marayu, ko ba haka nan ba ne? Suran nan tana karantar da mu wannan. Wato wanda bai yin wannan ya kakkaɓe wato tsammanin samun waɗannan darajoji daga wajen Ubangiji, ko ba haka nan ba ne? Domin ga ku dubi irin yadda annabi ya ce, in ka fito da safe kaga yaro maraya, saboda tausayi sai ka ɗora hannunka a kansa. In dai baka shirka da Allah, duk zunubin da ka ɗauka Allah ya gafarta maka. Maraya kawai ɗora hannu kawai kai saboda tausayi. To ina ga ka ciyar da shi abinci, ina ga kai masa riga, ina ga kai masa wando, ina ga ka sa masa farin ciki ranar sallah, ka saya masa riga, ka saya masa wando, ka saya masa hula, ka saya masa takalmi, kila ma ka saya masa agogo har da tabarau, ya fito yana murna, kuma kila ma ya samu dan kwaban da zai je hau keke shi ma ranar sallah ya yi boris a gaban jama'a. Ina fatan an gane ko? Muhimmin abu ne wannan. Ina fatan kun gane ko? Muhimmi ƙwarai da gaske. Wato Allah sai ya taimake ka da irin waɗannan ayyukan, da irin waɗannan ayyukan na alheri. Wallahi wani ranar tashin kiyama sai ya gan shi kawai a ƙofar gidan aljanna. Duk sallolin da yayi, duk zakar da yayi, duk azumin da yayi, duk aikin hajin da yayi, duk taimakon mutanen da yayi, dukkan wato wata sadaka da yayi, sai ya je ya samu ƙarin daraja matakala bayan matakala a gidan aljanna kawai. Ƙarin hawa ne da darajarsa. Menene zai kai shi gidan aljanna? Taimakon marayun kila ta nan ne. Ke samu musulmi hanyar shiga aljanna gurin mu mai yawa ce, ba ƙofa guda ɗaya ba ce. To Allah ya ce wato suna ba sa kwadaitarwa su waɗancan azzalumai masu zalunci, ba sa ciyarwa da muskinai, ba sa ma kwadaitarwa da ciyar da muskinai. Sai kuma Allah ya zargi wasu, inda kuma ayar malamai suka ce nan kuma madaniya ce, ko ina ne arama?
فويل للمصلين.
To a ƙa'ida ta karatun Qur'ani ba ma tsaya ta ƙa'ida ta tajwidi, in ka karanta sai ka wuce, sai ka yi wasalin a nan gurin. Ya za ka ce arama?
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
To da ni ne kai sai in ce fawailul lil musallin allazina
المصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Wannan ita ce ka'idar mahaddata alqur'ani. Ina fata an gane ko? Fawailul lil musallin allazina hum, azabar Allah ta tabbata ga masallatan nan da su an salatihim sahun, barin sallar su wato rafkana suke, ba sa yin ta kan lokaci, ba su ma santa ba, ba san sunnoninta ba, ba san musabanta ba, barantana san farillolinta, ko ba sa yin ta kan lokaci. Ina fatan an gane. Waɗannan azaba ta tabbata gare su. A ƙarƙashin wannan ayar akwai abin lura mai yawan gaske. Idan baka iya tsarki ba, ka je ka iya tsarki. Idan baka iya alwala ba, ka je ka iya alwala. Idan baka iya wankan janaba ba, ka je ka iya wankan janaba. Idan baka iya shiga bayan gida ba, ka je ka iya shiga bayan gida. In baka san me ake karanta a bayan gida ba, ka je ka karanta.
Sannan in baka san yadda ake yin sallolin nafila ba, ka je ka biyi malamai su nuna maka yadda ake yin sallolin nafila da sallolin dare da yawan karatun Alkur'ani, domin da wannan ne za ka samu zamuwa cikin masu sallah daidai. Ina fata an gane ko? Kar ka shiga cikin waɗanda Allah ce azabar Allah ta tabbata gare su, masu suna kallon lokaci ya wuce, suna cikin waɗannan. Waɗanda suke cewa bari ma yi sallar nan daga baya, sai a zo gida a tara ta daga ofis, a zo a sallaci sallah uku ko huɗu a lokaci guda da suna cikin wannan azabar. Waɗanda wato suke kin yin sallar ma wani kwanaki, ko su sha wani abu ma ya fitar da hankalinsu, ba san ma lokacin sallah ya wuce ba, suna cikin wannan. Waɗanda suke shagalta da wasanni da kaɗe-kaɗe da raye har lokacin sallah ya wuce, ko kalle-kalle na ƙwallo da sauran abubuwa har lokacin sallah ya wuce, suna cikin waɗannan. Allah ce fa wailul lil musallin, azabar Allah ta tabbata ga masallatan nan da allazina hum an salatihim sahun, su ne waɗannan da barin sallar sarafkana suke. Allazina hum yura'una, su ne waɗanda in ma sallar za su yi nuni suke yi, wato suna nuna mutane bi ma'ana riya ne dan a ce suna sallah. Wa yamna'una al-ma'un, suna hana agajin mai agaji, suna hana taimakon a taimaka. Wato waɗannan malam ya ce wa mawqi ilfa sarihun fil ittisali ma ba da habi ma qablaha. Faɗin nan da ya kace fawailun ta hada abin da yake kafinta da abin da yake bayanta. Fajiya alal qawli bi anna sura makiyya, in an ce wannan sura makiyya ce bi ajmaiha, an yakuna al murad bil musallina ayn al murad, wato waɗanda ake nufi masu sallan nan billadhi yukazzibu bidi, su ne waɗanda suke kare ta ranar tashin kiyama, waɗancan da muka faɗa, As ibn Wa'il, Walid ibn al-Mughira, da Abu Jahal da Abu Sufyan, da su ake, da wanda ya aiki irin nasu. Wato in an ce sura gaba ɗayan ta makiya ce kenan. Wala yahudu ala ta'amil miskin lil musallina izharan fi maqam al idmari, ka annahu qila fa wailul lahu ala sahu yana salati, ka ce azabar Allah ta tabbata gare shi ake nufi saboda rafkana da yake yin sallah, wa ala riya, da riyar da yake da nuna jiji da kai, wa ala man ma'un, da hana taimakon waɗanda Allah ya ce a taimake su, da ilaihi ziyarata ta'adadi sifatihi dhamima, wato bayyana sifofinsa ɗin nan abin zargi wa masu yawa, bi usulubin salim, aka kawo a cikin wannan usulubi kyakkyawa, an tatabi sitti sifatin, sifofi guda shida, li anna zalika tatabi'u la yakhlu min kasrat takrar an nazair. Yadda aka bayyana waɗannan sifofi nasa miyagu guda shida ɗin nan, to dole ne a maimaita kai ma dan abin ya fada a cikin zuciyarka. Alladhi qila innahu manakidun lil fasaha, wannan abu ne da yake kawo wato tsari ko jerin gwano irin na fasaha. Ma al isharatu bi tawsit wailun lahu, ga an kawo wailu a tsakiya, kalmar ba ne ta azaba, wato ila anna al waila nashi'un an jami'i tilka sifat, azaban nan daga waɗancan sifofi take ga baki ɗaya. Fa wasabahum bil musallin, aka kira su masallata, alhalin ku a lokacin su ba masallatan ba ne. Saboda me? Idan tahakkum, wato gatse ne kenan, an san nan gaba za su yi bakin cikin wato me yasa ba su yi sallar ba, wasu kuma za su yi mamakin su me yasa ba su yi sallar ba. Wal maradu adamuhu, ba wai masallatan ba ne, ba sa sallar, aka musu gatse aka ce su masalla, alladhina la yusalluna ake nufi, waɗanda ba sa sallah, laysu bi muslimina, ka qaulihi ta'ala, su ba musulmi ba ne, kamar yadda Allah ya ce qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Haka ne ko? Ba mu zama cikin masu sallah ba, ba mu zama kuma muna ciyar da miskinai ba. Wa qarinatu tahakkum, dalilin da yasa aka yi musu wannan gatse, wasafhum bil ladina hum an salatihim sahun, da aka siffanta su da cewa su masu rafkana ne barin wannan sallah tasu. Wa alal qawl bi annaha madaniya, wannan ɓangaren in mun ɗauka ɓangaren ayar madaniya ce, shi yasa aka faɗi waɗannan abubuwan. Su ba masallatan ba ne, amma an kira su masallata, ana nufin gatse aka yi musu, ba sa sallar an ce da su masallata. Kaman kai ne baka sha ruwa ba, ce a'a yau kan malam an sha ruwa an koshi, kai fa baka sha ruwan ba. Wannan gatse ne ko ba gatse ba? To ba sa sallah aka ce su masallatan ne, amma kuma an ce za a azabtar da su, dan su ma akila akwai irin sallar da suke yi.
Suna ganin yadda suke zagaye gumakansu, su je su yi zagayen su tsirara, ko su zagaye ɗakin Allah tsirara, ko su je su roƙi ko su yi godo gurin gumakansu, suna ganin su ma na yi sallah ce ko. To irin wannan sallah ta su ita ce Allah ce azaba ta tabbata gare su. In ku an ce madaniya ce, wa ma badaha yakunu al-muradu bil musallin alladhina hum an salatihim sahun al munafiqun, wato munafikai ake nufi, su ake nufi. Warawa hadha Ibn Wahab wa Ashhab an Malik, fa takunu al fa fi qawli fa wailun min hadhihi al jumla li rabati ma bima qablaha wa ma ba'daha. Saboda faɗin nan, faɗin da aka ce wailul lil musallin, sai ta hada abin da yake baya da abin da yake gaba. ارتباط الكلام بعضه ببعض. وجيء في هذه الصفة بصيغة الجمع لأن المراد الذي يكذب بالدين، ودان suke kareta da ranar sakamako, jinsul mukazzibin, dukkan masu karetawa, ala azhar al aqwal. Wannan ita ce magana mafi rinjaye. Kenan an ce ayar madaniya ce, duk wani mai karyatawa, wato ko wani wanda baya sallah, ko wani wanda yake sako-sako da sallah, wato ya shiga cikin ƙarƙashin wannan ayar, wato wanda yake wasa da yin sallah. In kuma an ɗauka akan makiya ce, akan waɗancan gaggan kafirai da aka yi magana, to da su ɗin ake, amma gatse ne ake musu, ba sa sallar, aka kira su da sunan masallata dan a nuna musu cewa abin da ba su yi ba ne kuma za a yi. Ko kuma sallar da suke wa gumaka ba karɓaɓɓiya ba, aka ambace su da ita, amma za a azabtar da su duk da suna yin sallah din. Ina fata an fahimci wannan. Sai Allah madaukakin sarki ce allazina ma salatihim sahun, ko su ne masu kuna. Na'am.
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Allah ya ce allazina hum yura'una, su ne waɗannan da yura'una suke yin nuni fi salati wa ghairiha, ay la yuti'una Allah, ba sa yi wa Allah biyayya li riya aw sum'a, sai dai dan riya ko dan neman suna. Manzon Allah kuma ya ce man ra'a ra'a Allahu bih wa man samma'a samma Allahu bih, wanda duk ya nuna wani abin da ake dan Allah, Allah zai nuna din, amma iya ladan kenan. Wanda ya jiyar kuma Allah zai jiyar, iya ladan kenan, Allah ba zai ba da lada ba. Ana aghna shuraka'i an shirki, man amila amalan ashraka bihi ma'i ghairi taraktuhu wa sharikahu. Wato ni na wadatu da masu shirka da abin da suke yin shirkar da shi. Duk wanda ya wani aikin da ake yi dan ni ya hada da wani, na bar shi da wanda ya nuna, wanda ya dan shi din, ko wanda ya dan ya gani ko dan ya sani. Allah ya ce wa yamna'una al-ma'un, suna hana taimakon mai taimako, aikal ibrati, kaman allura, wal fa'si, lokacin kenan, a wancan lokacin ya ce kaman allura, wal fa'si da gatari, wal qas'ati da akushi, wal dalu da guga, wal miqdah da abun masabin wuta, dan dutsen nan da ake kunna wuta da shi, wal maghfara da kwalkwala irin taki wanda ake dora kan an sare ka ba zai huda ba, wal malah wa ghair zalika, ko gishiri ko makamantansu. Ai la yujamiluna aljiwara, ba sa kyautatawa makwabci a zauna lafiya da shi, walau bi shay'in khafif min ash-shuh, ko da abu dan kadan ne saboda tsananin kyashi. Idza la yazilu shuhu an qalbin illa al-iman, ko la yuzilu shuha an qalbin illa al-iman, ba abin da yake gusar da kyashi daga zuciya sai imani as-sahih na gaskiya. Wa hum laysu min ahlihi, su ko ba mutanen imanin ba ne. To ina kyashi zai gushe daga zuciyarsu? Sai Allah ya ce mina ne malan.
سورة الكوثر مكية وهي ثلاث آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
To, Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wannan sura, suratul Kautsar, madaniya aw makiyya, ita ma ko a Makka ta sauka ko a Madina. Ya salasu ayatun, ayoyi uku ce. Wata samma suratul Nahari, ana kiranta surar suka. Wa hiya ma qillati hurufiha, duk da ƙarancin harufanta, nubbi'a an rifa'at fadlin nabi sallallahu alaihi wasallam, haka ne ko? Wato an ba da labari a cikinta daga falalar annabi wanda tsira da amincin Allah ka tabbata gare shi, wa idlal kullin, ko to na biyu ne ko na ɗauke yayi. To na biyu, an rifa'at fadlin nabi, tana ba da labarin wato falalar annabi wanda tsira da amincin Allah ka tabbata gare shi, wa idlal kullu man nawa'ahu fi daraini, da kaskantar da wanda ya jayayya da annabi a gida guda biyu.
Wato a nan duniya zai kaskanta, a lahira zai kaskanta. Wannan sura kamar tana karantar da mu kar ku yadda duk wani abin da zai jawo tawaya ga manzan tsira, annabin rahama, mafificin mutanen da, mafificin mutanen ƙarshe, wanda Allah ya ɗaga darajarsa, in ya yi laifin ma a yafe, a ce an yafe ko da da gangan yayi, kuma nan gaba in zai yi a ce an yafe, ya je ya yi. Wato wanda Allah ya bashi irin wannan matsayin, karka kuskura ka rage darajarsa, kar ka rage matsayinsa, ko da wasa, ko da da tunani, ko a zuci, ko a magance, ko a aikace. Idan ka yi, ka bar addinin da ya zo da shi. Ina fata an gane ko? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bismillahir rahmanir rahim. Ya ce menene? Inna a'tainaka al-kautsar ko? Lalle mu mun maka baiwa ya Muhammad. Bai wannan da muka mun baka alkautsar, huwa naharun fil janna, wani wata korama ce a gidan aljanna. Huwa hawduhu taridu alaihi ummatuhu, shine koraman nan ko wani tafki nasa da al'ummar Annabi za su zo shi. Wa yuzadu anhu man baddala dinahu wa ghayyar, amma za a kore waɗanda suka musanya addinin su suka canza, wato za a kore su. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi nasa ya ce ranar tashin kiyama, wato in an ce yan aljanna ku tafi aljanna, yan wuta ku tafi wuta, sai ya ga wasu daga cikin al'ummarsa an ce su tafi wuta, sai Annabi ce ummati, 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 al'ummata, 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 saboda tausayi irin na Annabi. Sai a ce innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, baka san abin da suka kirkiro bayan ka ba. Fa innahum ghayyaru wa baddalu, sun canza, sun musanya addinin da ka zo da shi. Annabi sai ya gamsa ce fasokan, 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 to su tafi, su tafi, ba ni ba su, ba ni ba su. Allah tsare mu. Saboda haka da wannan nake jan hankali na da kai, duk wani abu da kai san zai dan dasa maka shakku a cikin zuciyarka, shin Annabi yayi abin nan ko ana jayayya kai, wallahi ka bari ka koma wanda baka da shakku a kai. Da ma yaribuka ila ma la yaribuka, ka bar abin da yake sanya ma kokonto, ka koma zuwa ga wanda bai sanya ma kokonto. Sai Allah ya ce fa salli li rabbika, wato ka yi sallah domin Ubangijinka, ay salatu idin nahari. Malamai sun yi dogayen magana nan gurin. Fa salli li rabbika wanhar, ka yi sallah wato don Ubangijinka, ka soke abin suka. Malamai ka yi sallar layya, nusukuka li shukri maulaka alkarim, dan ko wannan yanka da zaka yi dan godewa maulanka, majibincin al'amarinka mai daraja, allazi ataka bil kautsar, wanda ya baka wannan kautsar, wannan tafki. Fa fi salati shukruhu bil a'dha'i, yayin da ake sallah ana godewa Allah da gabbai, az-zahira wal batina, fili da ɓoye. Wal itiqad wat tauhid, akwai kudiri a ciki dan an yi imani da wanda ya ce ayi sallah ne yasa ake yi. Akwai kadaita Ubangiji, shi kadai ake wa sallah, ba wa kowa. Fi sifat wal ibada, a cikin sifa da ibada, qawlan wa fi'lan. Wa fi nahar nusuk, a wajen suka kuma akwai yanka wanda shi ma ibada ce. Wal ibadatul maliya lillahi wal ihsan lil ibad, ibada ce wadda ake yin ta da kuɗi da kyautatawa bayan Allah. Fa haza tafsirin lima fi duha, wannan shine tafsirin abin da yake cikin suratul duha, min qawlihi ta'ala, inda Allah ce wa amma bi ni'mati rabbika, amma da ni'imar Ubangiji ka gode wa Allah. Summa sallallahu nabiyahu ba'da ma taqaddama, sa'an nan Allah ya ɗebe wa manzansa kewa bayan abin da ya gabata, min alhafawati wal ikram, girmamawa da darajawa, bi tahqir aduhi, da wulaƙanta abokin gabarsa, bi kulli wajhin min al adawa. Fa qala, sai Allah ce inna shani'aka huwa al-abtar, lalle mai aibanta ka ko mai kinka, ai mubghidaka, wanda yake kinka, huwa al-abtar, shine mai yankakkiyar albarka, al-munqati an kulli khair, wanda aka yanke shi daga dukkan wani alheri, aw al-munqati al-uqbi, wanda ƙarshen sa ya rushe, sawa'un kana fi asrihi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin sa ne, misal al-As ibn Wa'il wa As ibn Wa'il. Wata rana wato ya taho sai ga Annabi, suka tsaya suna magana. Ashe Quraisha suna can suna kallon sa. Bayan ya zo suka ce to shi kuma lokacin an yi dace ko rashin dace, dama dan manzon Allah Abdullahi ya rasu, to daga ba kuma ɗansa mai suna Qasim shi ma ya rasu. Bayan wannan rasu ba shi da ɗa namiji kenan. Suka tsaya suna hira da As ibn Wa'il. Daga baya sai kuma Qurayshawa ya zo wajen su, lokacin kafiri ne. Ya ce waye kake magana shi a can? Ya ce Muhammad dan Abdullahi ne.
To da ya ga kamar za su ya ce al'abtar, sai ya sanya dariya. Al'abtar mai yankakken baya, ba shi da kowa yanzu. Sai suka ɗauka al'abtar, al'abtar shine. Sai Allah sauka da wannan sura. Ina fata an gane ko? Sai Allah ce inna shaniyaka, wanda yake aibanta kawai dan baka da ɗaya, ya ce kai ne abtar, to shine al'abtar din. Yanzu ko a hankalce, da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba ma kafiran duniya ba, da sauran annaba da manzanni, wane ne ambatansa yafi yawa a duniya? Inda a ce su ɗin ba su da daraja ko ba su da girma a gurin Allah, ai sai a ce Annabi Muhammad ya fi su. Dan dai shi Annabi ce nahanu ma'ashiral anbiya'i banu allatin um abuna wahid wa ummuna shatta. Mu annabawa, taron annabawa, ƴaƴan uba muke, uban mu ɗaya, iyaye ne daban, iyayen mu mata ne daban-daban, bi ma'ana addinin mu guda ɗaya ne. Saboda haka dukkan su manyan mutane ne, masu daraja ne. To amma bari mu dawo zuwa ga waɗanda suka ce Annabi shine aftar. Da shi da su Asibin Wa'il, su Abu Jahal, wane ne mai yankakkiyar albarka? Da wanda ma ya kama da su gaba ɗaya, shine mai yankakkiyar albarka. Allah ya ce inna shani aka huwa al-abtar, lalle mai aibanta ka shine mai yankakkiyar albarka. Min kufar zamanihi aw ba'dahu ila yawmil qiyamah. Wa kullu man naqasa, duk wanda ya rage darajar Annabi, fa qula mata zafarin, ko da daidai kan farce ne ya yanke darajar Annabi, wannan Allah ya yanke masa albarka. Na yi murna da wannan bayanin ni kuma na yi murna da hukumar Kano da alƙalan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano da sarakunan jihar Kano da talakawan jihar Kano da masoya annabin jihar Kano, tunda an yanke wa wanda ya rage darajar annabin nan hukuncin kisa, an ce a kashe shi ko su tara ko to maza a kai su lahira, su 10 ko maza a kai su lahira, ko su nawa ne, ko sun yi 100 ko sun yi 1000, a kai su lahira maza. Ina fata an gane ko? Kuma kai su lahiran ya fi kyawu, dan kar su rage su jawa mutane duniya bala'i, dan ba a rage Annabi daraja mutum ya zauna lafiya. Ina fata an gane ko? Wani ƙara Sa'adullahi Shahir bi Sa'adi fi hashiyati ala tafsir al-Baydawi ala al-Baghawi annaha tusamma suratul Nahar. Wannan sura kamar yadda muka faɗa ana kiranta suratul Nahar. Wa an al-Hasan wa Mujahid wa Qatada wa Ikrima hiya madaniya, sun ce wannan aya a Madina ta sauka, inna atainaka al-kautsar. Kama fi sahihaini ko sahih Muslim an Anas ibn Malik bainama Rasulullah sallallahu alaihi yawmin baina azhurina, wata rana Annabi yana gaba gare mu, iz ughfi iz aghfa igfa'atan, sai ya dan rintsa kamar rintsa ko ya gengeda. Sun marafa rasa, sai ya daga kansa, baƙala ce unzilat alayya anifan suratan, wato an saukar man da wata sura, qara'a bismillahir rahmanir inna a'tainaka al-kautsar, wato ya karanta wannan sura, na baka al-kautsar, ko mu ne muka baka al-kautsar, tafkin nan. Fa salli li rabbika wanhar, kai sallah da gode wa Ubangijika, ka soke abin sokewa. Inna shani'aka wal abtar, wanda yake aibanta ka shine mai yankakkiyar albarka. Atadaruna ma huwa al-kautsar? Annabi ya tambaya ce kun san menene kautsar? Qulna Allahu wa rasuluhu alam. Qala, ya ce innahu naharun wa adanihi rabbi azza wa jalla, wata korama ce Allah ya mun alƙawarinta, khairun kathirun huwa haudun taruddu alaihi ummati yawmal qiyama, wani tafki na ne wanda al'umma ta za su zo shi ranar tashin kiyama, wanda ya sha shi bai jin kishirwa har abada, sai dai ya sha ruwa dan maganar Bahaushe, dan badangarci da jin daɗi. Ka san akwai cin abinci na badangarci, akwai sha na badangarci, akwai kwanciya ta badangarci. Ka gane ko? Akwai wanda bai gaji ba, kawai sai je kwanta ce I want to make some relax, ko ba haka ba ne? Yana son dan jikina, sai kawai ya kwanta can makayau, ya miƙe kamar minti 20 ko 10 sai ya tashi. Wannan kwanciya badangarci ce, bai gaji ba, bai yi aiki ba, kila ma daga wanka ya fito sai ya kingida. Akwai wanda bai jin kishirwa, sai ya dan zuba mara dan kofi kaɗan, sai ya kuruf, sai ya surba, sai ya aje. Wannan badangarci ne. Akwai wanda bai jin yunwa, amma nan gefen ga dan soyayyen nama, can ga dan farfesu, nan ga furut, can ga dan goro, kila da minti a can gefen. Ina fata an gane ko? In an jima dan wani dan sa a baki ya dan juya, ya rasa mami zai yi.
Wannan cin badangarci ne, ina fatan ka gane ko. Wato to irin wannan shan ruwan da irin wannan cin abinci shine yan aljanna za su yi ran tashin kiyama. Ba ruwansu da yunwa, ba ruwansu da kishirwa, ba ruwansu da kashi. Kuma in za su kwana suna ci ba za su yi kashi ba, in za su kwana suna sha ba za su yi fitsari ba, kuma in za su kwana suna fira ba za su ji bacci ba, kuma in suna son bacci su shekara 10 suna bacci su farka kuma ba su gaji ba saboda jin daɗi. Kuma ba za a ce dan me kai bacci ba, kuma ba za a ce ba ka je kasuwa ba ko ba ka je gona ba, ko ba za a ce kuma cefa ne ya kare ba, cefa nan yana nan. Ina fata an gane, abu ne daga Allah, baiwa ce. Ina fata an gane ko. To irin wannan tafkin ne manzon Allah ya ce al'umma ta za su zo. An Anasin ko Anas aslam fi sadar hijra, wato Anas ya musulunta a farkon hijira. Fa idza kana lafzu anifan fi kalamin nabi sallallahu musta'milan fi zahiri ma'anahu wa huwa az-zaman al-qarib, wato zamani ne na kusa ake nufi. Wa muqtara ma yurwa fi tafsir qawlihi inna shani aka wal abtar an takuna sura Makkiyya. Wannan sura Makkiyya ce, tunda su ne masu aibanta annabi, kaman dalilin saukar ayat ko surar da muka faɗa. Asib ibn Wa'il ya ji ya tsaya da annabi lokacin ɗansa ya rasu, aka ce wa kake fira da shi? Ce wannan yankakkiyar albarkar ne. Sai suka ɗauka al'aftar al'aftar, shine Allah saukar ya ce inna shani aka mai aibanta ka shine mai yankakkiyar albarka. Fasalli li rabbika nar min anna nahara bil Hajj aw yawm al adha, yankan ranar soka na aikin haji ko na layya, takunu sura madaniya. Shi kuma wannan za a ce surar ta Madina ce kenan, saboda ai bayan manzon Allah ya koma Madina ne aka saukar da aikin haji, daga nan ne kuma aka fara yin layya. Wai ba su ala qaulihi ta'ala inna shani aka wal abtar laysa raddan ala kalam al Asi ibn Wa'il kama sanabayyana zalika. Yace wannan ba wai raddi ne akan magana Asi ibn Wa'il ba, in ji malam Ibn Ashur, ɗaliban ilimi, in ji wa Ibn Ashur sahibu tafsir a wannan zamanin, wato wanda yake rairayo ilimin muka na Alkur'ani ya fito ya tato su, shi ma yana ɗaya daga cikin su Ibn Ashur. Ina fata an gane ke. Wal ya ce wa alal qawl bi annaha makiyya aduha al khamisa ashara fi idad nuzul sura, ko kuma wato aduha kidayata ita wannan sura tana cikin sura ta 15 gwargwadon yadda aka jerin gwanan saukar surori ɗaya bayan ɗaya. Nazala ba da suratul Adiyat, ta sauka bayan suratul Adiyat, wa qabla suratul Takasur, kafin suratul Takasur. Wa alla qawl bi annaha madaniya, in kuma an ce madaniya ce, ila innaha nazala fil Hudaybiyya, ta sauka a lokacin da aka yaƙin Hudaybiyya. Wa adadu ayaha salasun bil ittifaq, ayoyin ta gida uku ne, babu wani saɓani akan wannan. Wato a takaicen takaitawa, Allah madaukakin sarki yana aibanta, yana muzanta, yana kuma zargin wanda yake ƙoƙarin rage darajar manzon Allah, wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi. Sannan raguwar daraja kuma duniya da lahira. Yanzu wannan da ya zagi annabi ko ya muzanta annabi, ba shi ba, dangin sama yanzu suna da daraja a Najeriya. Kaga dangin sama yanzu dai dan uwansa ma ba zai dace dan uwansa ba ne. Ka san mutum ya zama mutumin kirki, wanda ma ba ku haɗa dangi da shi ba so yake ku haɗa dangi a ce dan uwanka ne. To in kuma ya zo na banza fa, kowa ne sai yake da shi. Ni dai ba wallahi talla ko dan uwana ne wannan na yafe, ba na kaunarsa wanda ya zagi annabi ko ya yi disassociating kansa, ko haka nan masu zagin sabon manzan Allah, masu zagin sabon manzan Allah ba ma tare da su. Ina fatan ka gane ko. Duk wanda ya zagi Abubakar ba ma tare da shi, wanda ya zagi Umar, wanda ya zagi Usman, wanda ya zagi Aliyu, wanda ya zagi Mugira ibn Shuba, wanda ya zagi Muhammad ibn Maslama, wanda ya zagi Abu Huraira, wanda ya zagi Sa'ad, wanda ya zagi Zubair, wanda ya zagi Amr ibn Jarrah, wanda ya zagi Talha, duk sabon manzo Allah waɗanda suka zo suka yi mubaya'an nan, wanda Allah ya ce ya yarda su a ƙarƙashin bishiyar nan, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Na'am. Ko an karanta Allah rama. Inna fatahna laka fatahan mubina. Arama ya ce ya ji na kare ne. Fa'alima ma fi qulubihim.
Wato Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka. Allah ya yarda da waɗannan mu'minan, kaga sanannu ne fa. Anil mu'minina, alif da lam, idh yubayyi'unaka, lokacin da suke maka baya, ta shajara, a ƙarƙashin wannan bishiyar. Bishiyar sananniya ce, sabon sanannu ne, wanda ake wa baya sananne ne. Allah ya ce yayi mai da su. To kai kuma ka zage su kuma ka kwana cikin musulunci. Masu zagin sabon manzo Allah, ina jin mamaki. Ko suna cewa ku ƙyale su, yarinta ce, su sanya bakin kaya suna yawo ko suna tafiya da kafa. Ku ƙyale su, wani yarinta yi wannan? Suna muku auren muta, suna aure muku yaya, suna musu ciki a banza. Ina fatan kun gane ko? Waɗannan bittifaqil ulama kafirai ne. Ina fatan ka gane ko? Yan Shi'a kafirai ne, su tuba kawai. Masoya Annabi, ku yi haƙuri. Sun yi dabara, sun je sun makalkale a ƙarƙashin masoya Annabi. Sai su je gurin yan Tijjaniya su haɗa kai da su, su je gurin yan Kadiriya su haɗa kai da su. Sun san waɗannan ba su yadda a zagi Abubakar ba, ba su yadda a zagi Umar ba, ba su yadda a zagi Usman ba, ba su yadda a zagi Aliyu ba, ba su yadda a rage darajar manzan Allah ba. Sai su je su makalkale a masallacin su. Mukan dama masallacin mu sun san ba zai zo ba. Wane mutum ka zagi sahabin manzan Allah ka zo masallacin mu? Wallahi in kana zuwa ma gane ka, wata ran zaka koma ba kafa ɗaya. Allah ya sauka. Ina fatan ka gane ko? Nigeria, there is a freedom of religion, there is a freedom of religion. Je ku je ku yi. Inda a ce kasa ce ta kirki, ba za a yadda ba, sai mu tare mu hana. Ya za ku zagi sahabban manzan Allah ku zauna lafiya? Mutanen da suka ɗaukaka abin addini lokacin da kowa yake shan wahala, lokacin da kowa yake jin tsoro, lokacin da kowa bai san ma a ce shi musulmi ne, su suka a kore su daga nan su koma nan, a bi su a hanya ana ƙoƙarin a take su a kashe su. Sun yarda da addini, amma ko kuna nan kuna zagin su. Allah tsare mu. Bari mu je surar gaba, sai Allah ya ce menene malam?
Suratul Kafirina makiyatu wa hiya sittu ayat.
Ai gajeruwa ce, bari mu je.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun.
To tsaya nan arama. Suratul Kafiruna makiya. Suratul Kafiruna ita ma a makiya ta sauka, ko Suratul Kafirina in an yi mudafun wa mudafun ilaihi. In an ce Suratul Kafiruna a matsayin hikaya ne. In an ce Suratul Kafirina, suratu mudafun ko abin nan mu ɗauka suratu khabar li mubtada mahdhufun hadhihi wa huwa marfu'un wa huwa mudafun, al kafirina mudafun ilayhi. Amma mun ɗauki alal hikaya Suratul Kafiruna, saboda mun yi hikaito qul ya ayyuhal kafirun, ya ku taron kafirai, ga ya musu ya Muhammad. Suratul Kafiruna hiya sittu aya wa tusamma aidan suratul mu'abada, sura ta bauta, wal ikhlas, sura ta ikhlasi, tsantsance bauta ga Allah ba hada shi da kowa ba, lianna fi ikhlasil ibada wa din, wajen tsarkake ibada da addini. Kama anna qul huwallahu ahad fil ikhlas, kama yadda qul huwallahu ahad take nuna ikhlasi zalla, wasifat da sifofin Allah, wajtima'in nifaqi, haka ne ko wajtima'in nifaqi ma huwa muhalun, a ce da munafurci da su su hada guri ɗaya bai yiwa. Limane taqadahuma, ga wanda ya kudura su, in dai ka yadda da su to munafurci ba shi tare da kai. In ka yadda da qul ya ayyuhal kafirun, ba kai ba munafurci. In ka yadda da qul ya ayyuhal kafirun, ba kai ba ha'inci. In ka yadda da qul huwallahu, ba kai ba munafurci. Wa amila bihima. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, anna ta'dilu sulusal qur'an, ita qul huwallahu ta daidai ɗayan bisa uku na alqur'ani, aw rubu alqur'an, ko ɗayan bisa huɗu. Wa tuqra'u inda naumi, ana karanta ta a yayin bacci, littabra'ati min ash-shirki, ita qulya kenan, dan barranta daga shirka. Mawdu'u har ra'isi, abin da take karantarwa, adamu tasami fi dini, ba a yin yafiya da kau da kai da rangwame a cikin addini. Ce tun da dai an yadda Annabi Muhammadin gaskiya ne, to kowa ya riƙe su ma sun yadda Annabi Muhammadin gaskiya ne, dan sun zagi sahabban manzon Allah, ayi haƙuri mana. Kuliya ba ta yadda da wannan ba. Ina ko ta yadda a zagi sahabban manzon Allah ce mu ƙyale, a ce alqur'anin akwai ƙari mu yadda, a ce Allah ko manzon Allah ba gaskiya ba ne ko mu haƙura, a ce za a take wuyan manzon Allah mu haƙura? A ba a yafiya a nan gurin, ita ta hana. A shi yasa Allah ce qul ga ya musu ya Muhammad ayyuhal kafirun, ya ku tawaga kafirai. Duk wanda yake abin da Allah ce kafiri na nan gurin, wanda yake abin da manzon Allah ce kafiri ne. Allah ce a kira su gaba ɗaya, sai ya ce to me za a ce musu?
La ما تعبدون.
La a'budu, ni ba zan bauta ma ta'buduna, abinda kuke bauta, min ghairi Allah, abinda ba Allah ba. Ko ku zagi sabon manzan Allah, ko ku zagi manzan Allah, ko ku rage darajar manzan Allah, ko ku karyata alqur'ani, ko ku ce qur'ani an rage wani abu, ni ba zan yi wannan ba. Har yanzu.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Ko kuma ba ku zamo za ku bauta abin da ni nake bauta ba. Idan dai har kun dage zagin annabin shine gaskiya, ko zagin sabon manzan Allah shine gaskiya, ko kuma wato kin alqur'anin ko ƙaryata shi, ko kuma cewa qur'anin akwai ragowa a ciki shine gaskiya, kun dage sai wannan, to kuma ba za ku bauta abin da nake bautawa ba. Sai Allah ya ce.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
Wala ana abidun ma abattum, haka nan ni ba zan bautawa ba abin da kuke bauta filisti ba da nan gaba. Sai Allah ya ce.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Wala antum abiduna ma abudu, ko kuma ba ku zama za ku bauta abin da ni nake bautawa ba filisti bala nan gaba. Li ilmi Allah, dan Allah san haka, minkum, daga gare ku, annakum la tu'minu, ba za ku yi imani ba. Wa itlaqu ma ɗin nan da ake cewa ma abudu, ma ya ce alallahi ala wajhil muqabala, dan muqabala ne. Dan in ya ce la a'budu ma ta'buduna, ba zan bauta ba ma, ai sai kamata ce man, dan ita man lil aqil ce, ma li ghairil aqil. Ina fata an gane. To me yasa ake cewa ma a nan gurin? Saboda muqabala, saboda muqabala. Abinda qul su abinda suke bauta, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu, ba zan bauta abinda kuke bauta gumaka ba su da hankali. Wala antum abiduna ma a'budu, ba zan ce man a'budu dan ya dace da waccan kalmar. Wala a'budu, wala antum abudu ma a'budu, ba zan ce man a'budu ba, sai in ce ma din dan yayi daidai da yadda ku kuke so. Kada ku ɗauka na fara zargin ku, wannan hanya ce ta wa'azi. Wato idan kana wa'azi, kada ka dinga ɗebe wa mutane albarka in ba ɗebabbun a fili ba. Ina fatan ka gane ko? Kada ka dinga fito da kurakuran, ka dinga yi a sinƙaƙe sai su gane. Amma in kana fitowa kana kwandemin mutane, kana rusa su gaba ɗaya, ba za su gane ba. Yan shi'a ma da ko ga wannan abin tsanani abin ya mana, shi yasa muke faɗi. Wallahi abin yayi tsanani, batar da yara suke yi, kuɗi suke tarawa, kuɗi ake turo musu. Abin nan kun san makaman da aka kama na Kano ɗin nan, da gida guda da har da abin harba jirgin sama, kun sake jin labari? Kuɗi daga Iran suka biya kuɗi don kada abin nan, kada a yi komai. Da ke waccan gwamnatin, gwamnati ce da ba ta da kai ba gindi, ba ta da kan gado gaba ɗaya, ta bar abin ya shiriri ce. Dama ta su ce ko to shi kenan, su shi yasa suka yi abin nan, suka falbantar da abin. Amma dai mun san Malam Buhari ba zai bar wannan shegantakar ba. Malam, kar ka bari, Allah shiga ta malam. Eh na ƙwarai da gaske. Eh, Allah ya mana kariya gaba ɗaya. Eh na.
لكم دينكم ولي دين.
Kun gane ma'anar maɗin da aka kawo ku? Kun gane ma'ana? Ba a ce man ba, saboda ayi muƙabala ya daidai da abin da yake zuciyarsu. Sai Allah ce lakum dinukum waliya din, addinin ku yana gare ku na shirka, waliya din, ni kuma nawa addini na musulunci da biyayya ga Allah da san manzon Allah da san sabon manzon Allah nawa ne fil isti'mal. Falaysa hadha yamna'u ad-da'wata ila Allah fi kulli waqtin, wannan bai hana ayi wa'azi a kowane lokaci. Wa inna ma huwa man'u tasamah fi umur ad-din, kada ayi sauƙi cikin al'amarin addini, talaban lirida makhluqin, dan neman yardar wani abin halitta. Iz lam yakun hunaka taqiyya, dan mu a musulunci babu taqiyya, ba kamar addinin Shi'a ba, su ne masu taqiyya. Ko kun gane ko? Su ne wanda zai zo cikin ku ya ai muna tare, ai mu masu nan ne, nan ko munafikin Allah zagin sabon manzon Allah ke. Ina fatan ka gane ko? In ya samu guri a gefe ɗaya ya auren mutu'a, eh, wato su yasa su ne yan taqiyya. Auren mutu'a wato in abin yana da yawa, Allah ya ga ta malam. Na wato auren mutu'a, kaji wani ce har na awa ɗaya na yi contract marriage. Wato contract marriage, wato kawai in ka tafi ka rasa mata, duk matar da ka gani sai ku yi tsada ku kwana ɗaya, biyu ko uku, wato kun yi aure. Kuma kana iya auren mutu'a da matar aure, kana iya da yar wani, kana iya da uwar wani, kana iya da kanwar wani, kana iya da kakar wani. Ina fatan ka gane ko? Wato wannan shine auren mutu'a. Allah ya tsare mu. Wato a wannan, wato wata aqida ce mara kyau. Su ne wato taqiya, kuma su zo wajen ku ce wato su ba akai suke ba, alhala akai suke. Fala tajuzul musamaha fi shay'in min al-umur ala wajhin Wato bai yiwa a yi sauƙi a irin waɗannan abubuwan. La yu'addi ila tashdid wa tanfir, sai dai wato babu laifi a abin da ba zai kai ga tsanani ba wanda zai kori mutane. Wato kamar yadda annabi ce yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa kada ku kuntata. To amma su yan shi'a sun matsa mana ne, shi yasa muke matsa mu ma. Idan me za ku zo kuna kwashe mana yara? Yara ba san komai ba, kun hana su ba addinin Allah kawai, kun matsa sai bin ku suke yi saboda wannan auren muta din. Ka san yaro in yi ji moriya, ka san saurayi dan shekara 17 ko 18 ko budurwa yan shekara 14, 15 ta cika ba aure, in ta ji akwai wani guri da za a je a kwanta da ɗa namiji sai su dinga bi. Shi yasa sai a dinga tafiya ana kwanan daji da su. Ina fatan kun gane ko laifi ne wannan. Muna fatan Allah shirye da su. Akwai maganganu da dama waɗanda suke yin su wanda sun sabawa addini, wato wanda in da za a faɗe su sai mutum ya sha mamaki. Akwai wani littafi da ake kiransa Tahrirul Wasila, wato Tahrirul Wasila, wannan littafin abubuwan da ke cikinsa wato na laifi yana da yawa. Hatta sakin hannu sun ce in kai kabal ka kafirta, sallah kabal in ka riƙe hannu a cikin Tahrirul Wasila sun ce in kai ka kafirta. A cikin Tahrirul Wasila Sheikh Khomeini ya ce za ka iya yin wasa da mace da rana cikin azumi, ka ɗau zakarinka kana goga akan cinyarta, ya ce kuma in zakarin ya fada cikin farjinta ba komai. Abubuwa da dama jama'a ba kyau fa, ba kyau fa. Allah tsare. Na wace ce wannan? Idhi bayu naka. To banda wannan lokacin fa. Yo shi Allah shi ya ce shi ya faɗa. Wai izzarfiya ce saboda a wancan lokacin ne Allah ya da su, bayan lokacin kuma ya warware yadda da ya da su. Da shi Allah ai bai abin nan ba, shi Allah bai warware alƙawarinsa. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, alƙawari ne Allah yayi, tunda ya alƙawari kuma bai warware, tunda ya ce ya yarda da su, ya yarda da su. Saboda haka wani ya ce wa zarfiya ce a lokacin ne daga baya bai yarda da su ba, ƙarya ce. Allah tsare ya yi mana maganin masharanta. Mun zo ƙarshen inda za mu dasa aya a yau, sai gobe mun karanta suratul kafirun ko goben Allah ya so sai suratul nasri ko sai suratul nasri. Wato kafin mu kai ga suratul nasri, Allah ya ba mu ikon kaiwa, ya ba mu dama. Akwai dan uwa ko abin nan, kun san addu'o'in nan kamar yadda muka sha faɗa, wato jama'a suna so kamar yadda ni nake so. Eh, kuna so? Wallahi yanzu nan yan uwa suke kira na sai to bana mun ji shiru. Na ce kamar suka ce addu'a, na ce eh wallahi kun kyauta ga da ku tuna mu. Saboda haka kuma ba manta ne ba, abin da yake yawa. Wani lokacin ina son rubuta, to abubuwan jama'a da harkokin jama'a sai ya hana ni in rubuta. Alhaji Muhammad Dan Asabe, teacher, wato accountant na abin nan Albayan, wato yana son a sashi cikin addu'a. Ku shigar da shi, Allah maɗaukakin sarki ya yi masa sakayya da alheri kuma ya biya masa bukatunsa. Darakta na Al'iman, Malam Munir Ilyas, kun san yana tare da karatun nan ko da bugun shi nan gurin ba, yana buƙatar addu'a da ku. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alheri. Wato malaman Ummul Qura su ma sun ce suna buƙatar addu'a, a shigar da su, Allah ya musu jagora, kuma inda wani rauni a makarantarsu Allah ba su ikon ganewa su gyara. Haka nan malaman Sunna Academy da sauran manya-manyan malaman makarantunmu da suna buƙatar addu'o'i. Haka nan Alhaji Idin Bunta, wani dattijo da muke karatu da shi ko da wani lokaci, yana buƙatar addu'a. Yaushe Alhaji Idin Bunta? Yau. Inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi ba da labari. Allahu akbar. To Allah gafarta masa, Allah gafarta masa, Allah gafarta masa, Allah sa ya huta. Akwai Alhaji Idris Yahaya, Alhaji Idris Yahaya kullum muna tare da shi a nan gurin. Wani bawan Allah, wannan shugaba ne a nan wajen masallacin New Era, duk wannan gefen shine yake handling sunna a gurin. Da dan uwansa da yake abin nan Kaduna, Alhaji Ibrahim Saminaka, suna buƙatar addu'a ko mutanen kirki. Ina fatan an gane. Akwai abin nan Alhaji Muhammadu dan Lagos da na Faɗa da ƙannansa su Sa'idu, su Garba, su Ɗantala da su Alhaji Ibrahim, su Nayaya da sauransu, duk suna buƙatar addu'a ku. Su Alhaji Garba Abdul suna buƙatar a taimaka musu, su Alhaji Umaru Miyadi suna buƙatar addu'a a shigar da su, da Malam Dr. Nazifi Yunus, Allah ya fitar da shi, Allah maɗaukakin sarki ya gaggauta fitar da shi. A sauran 'yan uwa da dama da suke buƙatar addu'a, in Allah ku dinga yin tuni irin wannan da aka mun yau, abin yawa yake, wani ba manta nake ba, wallahi yana zuciyata, amma sai Allah ya mantar da ni lokacin da na zo magana. Ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya bana mana buƙatar mu. Alhaji na Daba Cancangi, ranar ya mun test, na san kwatini ne yake mun na addu'a, bai ce komai ba, ya dai ta ce yana gaishe ni. Na san jaje ne da abin nan da ko gaisuwa ce da roƙon iri. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya biya masa bukatarsa. Shi ma Amar Cancangin, shi ma Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, dattijan sunna, Allah maɗaukakin sarki ya ja kwanansa ya kuma kare shi. Akwai ɗan Rufa'i, ɗan majalisa, shi ma muna fatan Allah ya kare shi. Ina fatan kun gane ko? To Allah ya mana dace. Eh, na'am. Bismillah.
A Sheikh Dr. Allah Ubangiji saka da
Amin.